Kwanan nan aka nuno wani yaro ɗan ƙarami, ɗan ƙasa da shekara 30, wai ya fito da wuƙa yana faɗa da 'yan sanda. Allah ya ba 'yan sanda sa'a suka kashe yaron da rana tsaka, bidiyo a fili. Wace irin ƙasa ce wannan? Idan ba su kashe shi ba, shi kashe su zai. Yaro ƙarami ya addabi unguwa. Idan ka duba masu comment suna cewa madalla, sun rabu da bala'i, yaro ɗaya ya hana unguwa bacci. Don haka abin da gwamnan Kano yake yi akan daba, akan matsalar daba, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Muna yaba wa 'yan sandan jihar Kano akan fito na fito da faɗan daba. Idan ba a dakatar da wannan faɗan daba da ake yi a Kano ba, sai ya yaɗu garuruwa. Wannan ya taɓa faruwa ma a jihar Kaduna. Wasu yara marasa kunya, wai 'yan shara, kuna zaune, yara da adda da takubba sai ta saran mutane, suna fasa motoci. Aka gaya wa gwamna, lokacin gwamna Nasiru El Rufa'i, Allah ya saka masa da alkhairi. El Rufa'i namijin duniya kenan. Aka ba shi labari, ya ce yaran duk wanda aka kama a yi prison da shi, kar a je kotu. Idan ubansa ya zo beli, a kama uban a kulle, kar a je kotu. Malam, ba a yi sati 2 sai matsalar ta wuce. Ashe wargi wuri ya samu. Ai ku samu shugaba namiji abin alfahari ne. Har gobe ina yaba wa Malam Nasiru Rufai, kuma ina kallon sa matsayin namiji, kuma ina kallon sa matsayin shugaba, kuma ina kallon sa matsayin jarumi. Haba malam, me ake da shugaba ka gan shi kamar budurwa? Ina amfanin sa? Yanzu waɗannan yara in ba a samu namijin gaske ba, ba lalacewa za a yi ba? Uba saboda lalacewa ɗanka ya sari mutane, ya ƙona musu dukiya, kuma ka tashi ka ce ka je belin shi. Ashe kana son shi, me yasa ba kai shi makaranta ba? Jama'a, ƙasar nan fa sai an yi da gaske. Yadda ka ji ana cewa sai an sake zama, ƙasar nan fa sai an sake zama. Idan muka ci gaba haka, ƙasar mu za ta rushe, kuma abin yana damun mu. A yi haƙuri, yau so nake duk abin da ke cikin raina sai an ji shi, saboda abin ya ishe ni. Duniya na ci gaba, amma mu muna ci baya. Kullum an kashe mutum 10, jana'iza can, jana'iza can, musamman arewa. Haba jama'a, dabbobi ne mu ko 'yan adam? Ba za mu yarda da wannan ba. Allah ta'ala yake cewa wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakon shi wutan jahannama, nan zai dawwama. Allah ya fushi da shi, kuma Allah ya tsine masa, kuma Allah ya masa tattalin azaba mai girma. Don haka a sa idanu kan jinin al'umma, ko da ta hanyar direbobin mota ne, a yi ka'ida. Kai ka isa a Saudiya ka kwarara da gudu a mota kana buge mutane? Ka isa ka kashe mutum ka gani, a karanta ma ayar Qur'ani ya aika ka lahira? Gobe wani ba zai yi ba. Kawai abin da za su gaya ma, kawai da gangan kai, zo ka tafi lahira. Hadisin Ubada dan Samit ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qatala mu'minan, wanda ya kashe mumini, faktababa bi qatlihi, ya kashe mumini kuma yana jin daɗi ya kashe shi, yana murna ya kashe shi, lam yaqbal Allahu minhu sarfan wala adalan. Allah bai karɓan wata ibada ko wani tuba nashi, Allah ba zai saurare shi ba. Ka duba abin da fulanin dajin nan suke yi, waɗanda suke cikin daji suna wannan kashe-kashe. In sun kama ɗan uwansu ba fulatani, ba sa raga mashi, su kashe shi, su ƙwace shanunsa. Idan sun kama wanda ba ba fulatanin ba, ba su raga mashi,